Bari in gaya maka wani abu, ka kula ga na baka assignment daga yau. Akwai wani littafi sunansa "Ka Haɗa 'Yan Afirka da Ƙasashen Turawa da Larabawa". Sunan littafin kenan. Ka dinka duba rayuwar. A Najeriya in ka tara mutum 10, mutum bakwai gaba ɗaya kowa a fusace yake. Kowa a fusace yake a Najeriya. Ana ganewa? Ake kowa a fusace yake. To ka yi haƙuri. Banki ka je cire kuɗi a nan, sai wani ya ɓata maka rai. Kuɗi ka je cirowa. To a gidanka ma haka ne, gidanka nan, wallahi tallahi. To don haka ka dinka saka wannan into practice a rayuwa. In ga mutum zai ɓata maka rai, zanna lafiya da shi kawai. Ko ka karanta Qur'ani, ka karanta Qur'ani kawai, shikenan ka huta. Kar ka yadda wani kana jin daɗi ya zo cewa zai hana ka jin daɗi. Kar ka yadda da wannan rayuwar. Kasuwancin ka kake yi, kar ka yadda wani ya zo involving kansa cikin kasuwancin ka yana ka yin kasuwanci. An gane? Don kowa a fusace yake. Na gaya maka, wallahi kowa a fusace yake, a fusace yake a ƙasar nan yanzu. Mun fahimta ko? An gane? Yauwa.
Allah ya fi gaishe da ya ce a masallaci ma ya ɓata ma.
A'a malam, kana magana a masallaci. Ni fa na taɓa yin ruku'u a karatu aka mana. Allah ji kan Shek a Malam Adamu da Koro, ba dai ya rasu ba. Lokacin da ke ɗaukar mu wani littafi aka ce masa Sifatin Salatin Nabi. Kun tuna littafin? Idan kai ruku akwai yadda za ka yi, ko ka buɗe hannunka in kai ɗaya ne. In a mamu ne, cikin mamu an giya maka yadda za ka yi. Wallahi ne mun yi ruku'u sai na manta na ɗan buɗe hannuna. Na gefe na ɗin wani dattijo ne, ba zan ce tsoho ba, tsoho na banza kenan. Dattijo ko na gan shi a masallaci dattijo ne. Wallahi na buɗe hannuna manta kawai sai min gula. Wallahi gula ya min. To ya zan yi? A Najeriya muke ai.